Ai ka lura daga tsufa kaɗai za ka gane kowa zai iya kamuwa. Ko bai nuna maka haka ba?
A ƙwarai kwa.
Da fa samarin nan a ɗauko maka bidiyon da aka yi na conference na sun ka ga matasan 'yan siyasan nan suna matasan su, suna yadda suka ga dama, suna shanawa, kuma sun samo gangara, sun ɗauki ƙafa, kai bar ma har sun kai za su kuma yadda suka kayar. Allah ya ba su dama suka kada duniya ta taɓa musu, aka musu liƙe, aka ba su takobi, suka rasa inda za su kai shi. Ba cin takobin ba, inda za ka kai takobin.
Eh,
Suka rasa inda za su kai takobin nan. Kuma Allah ya biyo su da baya da warware aikinsu da ƙaryata su. Duk wanda ya ce wani azzalimi ne, aka ce me yasa ya faɗa aikin da ya na zalunci, sai da Allah ba shi matsayin nan na wane, ya jarrabe shi ya zalunci irin na wane ko ma fiye da na wane. Ba haka ba?
Haka nan ne.
Wanda ya yi kuka akan an cuci talakawa, yau shi yake cuta talakawa. Haka ne? Wanda ya raka cewa ba ku ji ba yadda mawaƙan suka ce musu. Ko? An yi mawaƙa a ƙasar nan, sun ma 'yan CDS waƙa, sun ma 'yan tarayya waƙa, dama wani jam'iyyun biyu su ne manya-manya na kan gaba a zamanin juyin juya hali. Kuma su Allah ya jarraba ya ba su mulki. Magana da suke ce in sun samu mulki za su yi kaza, za su yi kaza, shi na farkon da ya samu mulkin ya ma gaza yadda zai tafiya da mulkin, yadda ka san ka ɗora ma kwaɗo ta yi yayi ɗaya wuri ɗaya bai yi ba ko aka ce lafiya motsa mana oga ce riƙe da aka yi, ashe ka san abin yana da wuya. Ya gaza aka karɓa, suka boro da irin wannan sharrin da suka yi, suka kada alisai, suka boro da irin sha aka kada wancan gwamnatin ko Allah ya danƙa musu. Da Allah ta sai danƙa ma wanda su suka ce ma su ne barayi, ai ta suka yi ƴan murzi ne kare barayi ko kuma sojoji ne kadai barayi ko, sai Allah danƙa ma sojojin. Sai kuma kai ƙasa sai ta ɗan motsa a wannan aikin da sojan da suka ce ba su iya ba. Na farko suka ce azzalumai ne, suka ce iyahilai ne, suka ce makirai ne, suka ce ƴan kasa ƙasa ne, ƴan kashe ƙasa ne. Billahi allazi ɗan shekarun 10 da sojan ne nan ne ta ɗaga. Nan aka samu wata ƙaruwa. Kaga Allah zama ƙarya suke. Suka ga za a yi gyara, shaidan ya ce kar ku bari, suka ce to, suka haɗu da ƴan uwansu aka kada wannan. Allah ya damƙa ma irin su dai, su ɗin ne dai, na can ne zai koma can, na can ya koma can, ai su ne ba su ba ne. Wani ya koma da jan riga, wani ya koma da farar riga, wani ya koma da tsanwar riga, su ne dai. Allah ya damƙa musu. Yanzu da suka samu da abin da ka tsaya ka lissafa abin da suka faɗa kan baya da kyau, to ba da ba. Nan mun ji suna cewa harajin da ake biya da duwan da ake ma mutane zalunta su ake dan ba a musu aikin komai. Tsakanin ku da Allah sun wadar ko ba. Har a nan garin da wasu garuruwa an fasa gidan duwa an yi wasu su ko ba yi ba. Saboda ni an ce kaya ne na zalunci, an kwaci kayan talakawa, ba a ma talaka komai ba, bai gani ba a ƙasa. To yau ma da a sama da a ƙasa bai gani ba, da in yana gani a sama, yau a saman ma bai tsinka kayan ne abu. Domin in ka kalli garin nan na Damagaram da muke ciki,
Kai, subhanallah.
Yau shekara 30 daidai da fara da shigowa demokuraɗiyya. Billahi lazi hanya dai da wani abu na ci gaba na roman demokuraɗiyya a Damagaram bai wuce ba a lissafu. Kun ga hanya wadda za a ce amma garin Damagaram, bari in gaya muku inda wanda ya san wata ya gaya mini. Ban ce maka ba inda daman yana da hanya ta tsufa a sake hanya, wannan ba hanya bace da ka zo ma da ka tara sai kwanta. Inda babu aka yi ba shi ba ne hanya, amma kwalta ce a wurin ka tada kai kwalta.
Shikenan.
Komin kyanta da wadda kai kada ci. To mun tun zamanin jero wannan wuri ne.
Kwalta ce.
Wannan bakin ta wadda kyautawa daga tun daga Santana ya ta har gidan Aisha tun Atami sai ce.
Tanat. Kwalta ce.
Tun zamanin jori. Haka ne? To shi kenan an yi ne daga maɗauka daga masallacin Lawal Bala koren da bakwai zuwa ramfuwar ta yi ta da kanya, ita ce sabuwa, wannan wurin da bakwai za ka yi kwanta. Sai zamanin kanya daga nan tidin Jamus zuwa garin Malam. Sai kuma aka ɗauka daga Oriba, station Oriba aka yi gabas ko ta kilo 2. To ku gaya mini wata kwalta da aka yi a Damagaran wadda aka ƙirƙira inda babu aka share aka mai da shi kwalta banda wannan wurin, gaya mini. Shekaru 30 ana demokuraɗiyya, kuma wannan shine gari na biyu a Nijar. Shine gari na ɗaya a yawan mutane, a jiha ta yawan mutane. Shine garin da ya tara sana'o'i da manya-manyan kasuwoyi da ake cin riba su. Su ne garin da suka tara manya-manyan bododi da ake kai kaya ana huddawa. A Damagaran ne aka san Nijar ta yi kaya a ce madi 'yan Nijar a hudda, inda Magaran da Damagaran ta mutu ba a ƙara ma madi 'yan Nijar. A ce ga wani abu da Nijar ta sana'anta aka hudda shi aka kai shi kasuwar duniya, sunan shi ɗan Nijar. To gaya mana abu. Gaya mana shi. Daman mai ne muke huddawa, man sha. Magarya mata mai madi 'yan Nijar da Caduwa.
MMM ba.
Iya wannan wurin ne. Daga nan an ƙare wani amma a Nijar. Kaga kenan abin da he Allah jarrabe su da abin da suka soki wancan su ma suka yi. Balma harajin da suke cewa ana biya a da yanzu daidai yake da da ko ƙara shi suka yi.
Ƙaruwa yayi.
Inda ma da babu haraji a zamanin soja yanzu akwai. Domin yanzu ko ruwa ka sha sai ka biya. Bayan biyan da kama masu ruwa, to sai ka biya gwamnati ni'imar da ka samu ka sayi ruwa. Haka in ka sha wuta, haka in za ka hau mota, haka in za ka yi kaza. Lambobin motocin Nijar ma sai da ka canza su. Farmi ma diplom da in ka yi diplom ne in ka yi har abada bai canzuwa, yadda suka canza shi aka ƙara mashi kuɗi. Ai ba kyauta ke canza ba, jika goma goma za ka bada ko 11 ɗaya, to goma goma so adadin wanda suka karɓi barmi a Nijar kawai ka ba wani ɗan siyasa aka ba shi wannan kamfanin ya je yayi. Kai me ya canza? Sunanka ne, hotonka ne, ba canjin komi. Domin yanzu je ka yi ta'addanci da kai da tsohon farmin na da ya ba da ka ce ba ni bane ya kayan ku na gani an kama ko ban kama ba. Ƙarya suke shi ne kawai wani ne ake so a ba kuɗi hanyar karɓar kuɗi. Da haka wannan kenan idan mutum ya zamanto yana ganin hikimar shi take tafiya da al'amura, sai Ubangiji ya jarrabe shi, duniya ta gane kuskuren shi da ƙaryar shi. Da haka muna kira ga masu mulki, wallahi ku sauƙaƙa ma kanku, ba hikima ba ce. Ni'ima ce Allah ya muku ya jarrabe ku. Ku yi adalci, ku yi gaskiya, ku riƙe amanar mutane, sai Allah ya taimake ku. Amma wannan soki burutsun da cewa kuna wani barazana kun sani ne kuka sani. Ba ganin ku da Allah, kai yanzu ka taɓa ganin ma mutum yana barazana ya sani? Sai kuka yi kunkun masana ne. Mu kuma na rantse da Allah in muka kalle ku gungun jahilai muke gani. Dan girman Allah gungun jahilai. Domin cikin ku kafin ku mutum ɗaya na cire ma hula ba wanda zai iya yin kama sallah daidai. Ba a karatun Fatiha ba. Wallahi ɗaya ɗaya tak na cire ma hula. Wanda zai iya yin kama sallah daidai akwai guda. Ban da shi. Shi na yi istisna'i shi minhum daga cikin su. To wanda bai iya kama sallah ana ce mishi ma mai ilimi. Bare ya karanta Fatiha. To kuma Allah ya baka duniya, kuma madadin ka ɗauki duniya ka ga menene al'umma ka take buƙata ka warware mata matsala. Kuma anan fa ba laifin hukuma wayan suke kol bane kade. Shin wai su jihar Damagaran a siyasoshin da ake basu da wakilai? Muna da ministoci da suke wakiltar mu ko ba? Akwai director wanda ake kira DG, ma'ana director general director shine DG ko? Director general. Waɗanda suna cin kuɗin al'umma ba sa amfanin komi. Sai su shekara 35 suna aiki baka san ba a yadda suke kullawa. Su ma abin bai amfane su ba. Babu 'yan jihar Damagaram, babu lattijawan jihar Damagaram, babu malaman jihar Damagaram, babu da wannan 'yan bokon jihar Damagaram, babu diftotuwan jihar Damagaram, babu kwansanye ɗin jihar Damagaram, babu wasu mambobi daga Damagaram da ake aiki da su. An taɓa yin siyasa ba ƙasar nan? Ina wanda aka tura ministoci? Ɗauko tun daga departament ɗin Dingas, ka zagayo Magarya, ka ta har wannan Balbaja, ka zo Tanu, ka je Guri, ka je Taskar, duk ba 'yan jihar da ba Damagaran bace? Kowa ba sun shi ba Damagari. Waye bai da haƙƙi a wannan ƙasai? Kai shugaban ƙasan ma ba namu bane? Eh, ba mu muke mulkin ba? Dattijawan Damagaran, idan shugaban ƙasa ya zo nan zai yi hutu, zai je Taskar hutu, nan yake hutu, bai tafiya Faransa, nan yake hutu. Waye ya taɓa kai mishi kukan rayuwar 'yan ƙasar Damagaran ko wata matsala a Mata Mai ko a Magariya ko a Dingas, ko ya kai mishi matsala babu hanyar Dingas? Sai dai shi ya bujuro da matsalar ko sai dai ku raka bujurowa da Aikin ɗiyanku da kuɗin da za ku samu da wane ne wa haka ake tsufa kanka ka sani. Haka za ka zama babban mutane, haka zama shugaban jama'a kanka ka sani, baka da amfani komai ya haka ne kake wajen ruwa. Ka san ɗanka ka mishi, ka nema wajen ka nema mishi, amma baka san ɗan kowa ba. Amma kana so kuma 'ya'yan kowa ranar zaɓe su fito a gansu. Sai an sake. Shi kanshi shugaban ƙasai yana ganin beken waye kai mishi lalurar mutane, waye tambaye shi wata al'amari. Ku duba yanzu mutane da in suka samu mulki sai ku ta wani ne ana nuna mu kabilanci. Yau in an nuna mu kabilanci ko suwaye ba a nuna muku, waɗancan masu hankali ne, ku kuma gidadawa ne, dan ba za a nuna mu kabilanci ba. Nan kuke ta barazana ai da isu ya samu mulki Adarawa sun ji daɗi, yau da kasa ji daɗi shi ma sai ya zama irin ku.
Yi mana. Kai.
Oke, shi ma ya zama da magare ko? Lalle ko Adarawa sun ji daɗi. Kuma ai ya kamata Adarawa su ji daɗi, tunda Adarawa suka zaɓe shi, Adarawa suka goya mishi baya, kuma shi ya fito daga Adar, he ya nuna musu shi ma ɗan Adar ne ba ɗan Yamai bane. Ku da kuka samu ai nuna mana kai ɗan Yamai ne ku. Kuka je Yamai ku kwara Kano da wannan menene take wacce fite wane ne? Eh? A wa sabon nan da aka yi Francophonie, kuka je kuka yi dogayen gidaje, kuka yi ginin ku, ba ku zurci da 'yan uwanku, sai ga mutum da matar shi da ɗan shi da ɗiyar shi, wa khamisuhum kalbuhum, na biyar ɗin karen shi ne, bai harka da kowa 'yan uwan shi su biyar, da shi da matar shi da ɗiyan shi biyu da karen shi na biyar. Ya shaƙe kan kuɗi nan garin nan a sorar da ina da ina, ɗa nawa yake aiki in ka ɗauko kan department ɗin murya, kan 'yan dingas, kan 'yan ƙasar magarya, kan 'yan bandi suna nan, wa kuka sa, wa kuka ma hanya? Gidan ku nawa yake zuwa daga ku yayan ramin kura. Su kuma sun samu sun taimaki 'yan uwansu, kuma yau ma siyasa su da suke don su taimaki 'yan uwansu ba su yarda a sa mara amfani ba, dole he wuri mai tsoka su ce ga nama a sa don mun zo mu ma a bamu, saboda da wannan wanda na taimaka ma su suke taimaka mana a gyaran jama'a, kuma tahiyar ta jama'a ce. Kai kuma an kai ka wurin baka taimaki kowa ba, ba abin da kai, ba amfanin da kai, baka ba da shawara a garin, wutar garin ba kirki, ruwan garin ba kirki, har yau ɗauke mu ruwa ake. An kashe miliyar kaza an gyara ruwa, aka sake cewa bai ba, aka kashe miliyar 20 aka gyaro mana daga Ganaram. To da Ganaram ɗin da wannan ɗin a Runguza ɗin da Gogon duka har yanzu babu ruwan Damagaram. Anya ba ƙarya bace kuke? Wallahi ku ji tsoron Allah. Billahi lazi kyauta ce kuke bautar da mutane, kuma mutane sun gano ku, ko ku zama mutanen kirki ko kuma su goya ma mai amfani amfani. Kai jama'a, da Allah ku daina zama gidadawa kuna bin mutane ba su da amfani. Lahira za su wanda bai baka duniya baka lahira. Allah sa mu gane da dai da aka san hankali a Damagaram aka sani, amma yanzu kuma na ga abin ya canza. Kawai ku riƙa bin gunki wanda ba zai amfane ku ba, ba abin da zai muku. Allah ta'ala ya sa mu dace.